Jami'an tsaro suna ci gaba da gudanar da bincike na musamman a manyan tituna na babban birnin ƙasar Nijar biyo bayan abin da ya faru a ranar jiya 18 ga wannan wata na shida. Wani bincike na musamman wanda ake yin shi domin tabbatar da masu zirga-zirga har ma da kama mutanen da ake zargi da hannu a al'amarin da ya gudana a ranar jiya. Wanda hakan ya kai ga jami'an tsaro kama wasu mutane wanda aka kama su da rashin takardun shaida wanda ake zargin sun taka ka'idoji. Ana ci gaba da binciken domin tabbatar da cewa duk mutanen da suke da hannu a abin da ya faru a ranar jiya sun shiga hannu, kuma wannan shine babban dalili da fata na jami'an tsaro na gudanar da wannan aiki. Wannan aiki yana da nasaba da zargin da ake kan cewa akwai wasu 'yan gari wanda suka ba da gudunmawa wajen kawo hari ta hanyar taimaka ma maharan da ababen hawa. Wanda abin da ya gudana ma an yi zargi akwai wasu motoci na taxi da motocin bas a ranar jiya wanda aka yi amfani da su wajen aikata aika-aikar wannan. Wannan yana ci gaba da nuni da yadda jami'an tsaron suke ci gaba da ɗaukan mataki na ba sani ba sabo a kan tabbatar da cewa duk wasu gurɓatattun mutane an fitar da su kuma a hukunta su bisa laifukan da suke aikatawa na zagon ƙasa ga ƙasar mu mai tarin albarka. A ɓangare ɗaya kuma al'umma suna ci gaba da tura saƙon san barka da jajircewar da mutanen Yamai suka yi da kuma su kansu jami'an tsaro, musamman ma wanda suka gudanar da wannan aiki na daƙile babban aiki na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda ƙasar Faransa ta ɗauki nauyi. A labaran da muka samu, jami'an tsaro sun gudanar da bincike ko suna ci gaba da gudanarwa ma a wuraren da ba kasafai aka cika ganin jami'an tsaro suna bincikar ababen hawa ba. Wannan shine yanayin da ake alakanta shi da tabbatar da tace duk wasu mutane da ake zargi ko kuma karamcin takardu. Wannan kuma manuniya ce wadda take nuni da cewa jami'an tsaron za su ci gaba da aiki na har abada ko kuma na tsawon lokaci domin ganin cewa abin da ya faru karo na karo biyu a cikin babban birnin ƙasar, musamman wanda ake alakanta shi da farmakar hilin jirgi, bai sake faruwa ba. Ba sakaci ba ne ba kuma ba gazawa bace ba kawo hari a hilin jirgi, domin wasu daga cikin manyan ƙasashe wanda suke takama sun yi kowa ƙarfi da ƙwarewa akan abin da ya shafi tsaro a cikin ƙasashen duniya su ma sun sha fuskantar irin wannan yanayi. Saboda haka ba wani abu ba ne wanda za mu alakanta shi da gazawa ba, sai dai kuma hakan ba uzuri ba ne ba wanda zai sanya mu ci gaba da sakaci kan cewa za mu ci gaba da bari irin wannan abu ya sake faruwa a cikin ƙasar. Masu iya magana suna cewa ba a cin gari sai da 'yan gari, ko ba a farmakar gari sai da 'yan gari. Kamar yadda wasu masana suka yi hasashe, an tabbatar da cewa akwai wasu mutane wanda suka ba da gudunmawa wajen aiwatar da wannan al'amari. Wasu daga cikin masana da masu sharhi akan al'amari na rayuwa na yau da kullum sun bayyana cewa ya kamata jami'an tsaro su gudanar da bincike na musamman gara a al'ummar da suke rayuwa a babban birnin ƙasar, bincike na ba sani ba sabo, domin haka ne kaɗai mahuta wadda za ta sanya a kama duk mutanen da ake zargi ko mutanen da suke da hannu wajen kawo wannan hari, har ma da taimaka ma maharan wajen kawo hari a wato a cikin babban birnin ƙasar. Taimako ta hanyoyi daban-daban, imma ta ababen hawa ko ta bayanan sirri ko ta mafaka. Wannan shine babbar hanya wadda ake gani ya dace jami'an tsaron su ɗauka, duk da cewa suna aiki a kanta na aiki ba sani ba sabo da tabbatar da aiki bisa gaskiya da tsari na yaƙini. Wasu manyan ƙasashe daga cikin aminai da ƙawayen Nijar suna ci gaba da tura saƙonsu na Allah wadai akan abin da ya faru a ranar jiya. Wanda ƙasar Benin ita ce ƙasa ta farko da ta fara fitar da sanarwa a hukumance kan tar da Allah wade da abin da ya faru a filin jirgi da kuma jinjina ma jami'an tsaro bisa namijin ƙoƙarin da suka yi. Haka zalika Tarayyar Afirka ita ma ta fitar da tata sanarwar. Daga baya wasu ƙasashe kama daga ƙasar Libya da ofishin jakadancin ƙasar Turki da wasu makamantan wannan, wanda har ma ofishin jakadancin Amurka a ƙasar Nijar, duk sun fitar da sanarwa makamanciyar wannan. Wannan yana ci gaba da nuna cewa ƙasashe da dama wanda suke da alaƙa ta kud da kud da ƙasar Nijar sun bayyana baƙin cikin su da abin da ya faru a hukumance, kuma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ƙasashe suke nunawa a duk lokacin da wani abu ya samu ƙawa ko aminiyarsu ta kusa akan abin da yake gudana a al'amari na rashin tsaro ko kuma wani abu na rashin jin daɗi. Da fatan ganin hakan bai sake faruwa ba. Duka cikin sanarwar tasu sun yaba da jinjinawa ga jami'an tsaro da al'ummar da suka yi ruwa suka yi tsaki wajen tabbatar da abin bai kai mataki na ƙoli ba. A gefe guda kuma jaridar L'Enquêteur ta bayyana cewa mutanen da aka gurfanar da su ko aka kama su a bisa zargin aikata laifi na masha'a ko kuma auren jinsi wanda ake tsare da su a ofishin 'yan sanda a babban birnin ƙasar Nijar sun gurfana a gaban wata kotu a babban birnin ƙasar a ranar yau 19, wato ranar Juma'a kenan. Wanda wannan yake nuni da cewa jami'an tsaro da kuma hukumomi na ƙasar suna ci gaba da gudanar da bincike bisa laifin da ake zargi wannan mutane, cikinsu har da jami'an tsaro, sun aikata da kuma tabbatar da cewa an yanke musu hukunci bisa gaskiya.
A zaman kotun na farko wanda aka bayyana cewa ya gudana a ƙarƙashin jagorancin hukumomi da kuma masu sauraron ƙara a ɓangarori daban-daban domin tabbatar da adalci. Sai dai jaridar ba ta yi ƙarin haske ba ko kuma bayyana cewa an kai ga yanke hukunci. An dai bayyana cewa wannan shine karo na farko ko zama na farko da kotun ta wato kotun ta gudanar bisa ƙaran da hukumomi suka gudanar. Wannan yana ci gaba da nuni da cewa tara da laifin da ake zargin, wato laifin da ake zargin su, dole ne su ɗauki, wato su fuskanci hukunci idan har kotu ta yanke hukunci bisa laifin da ake zargin su da shi. Wannan kuma manuniya ce wadda take nuni da cewa al'amari da ya shafi auren jinsi doka ta haramta shi a cikin ƙasar Nijar. Duk wani wanda ya aikata ko kuma yake shirin aikatawa, to ba shakka zai fuskanci babban hukunci mai tsauri daga hukumomi na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar.
Muna fuskantar watan wani abu ne faru a jiya wannan ƙasa wanda mafiya yawan al'umma sun shaida kuma sun samu labari, wanda minista cikin gida ya fito ya bayanin cewa a jiya an kai hari a hilin jirgi na wannan ƙasar tamu mai tarin alkhairi da albarka. To ta Allah ba tasu ba, wallahi ta Allah ba tasu ba. Jama'a, ku ji da kyau, ina mai rantse muku da Allah, ba ma shakka duk wanda zai tunkari wannan ƙasar ko to wallahi ya shirya. Amma muna da yaƙini 100 saman 100 Allah yana tare da mu. Muna da yaƙini 100 saman 100 Allah yana tare da mu. Amma fa Allah zai ci gaba zama tare da mu ne in muka zamanto mutanen kirki masu adalci. Allah zai ci gaba zama tare da mu in muka zamanto mutanen kirki masu adalci. Haka mu ƙara wannan ƙasar addu'a. Jami'an tsaron da aka kashe, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, ya sanya sun yi shahada, da su da sauran 'yan uwa da suka jikita, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Wannan al'amarin na ƙasa ne, na kowa da kowa ne. In baka iya koyi baka kama bakinka, surutu ba namu ba ne. Kuma dan Allah jama'a, mu rage shiga social media muna surutu, mu rage shiga social media muna surutu, mu bar ministan cikin gida da al'amarin tsaro, mu tanya da addu'a. Kuma in addu'a za a dinga yin bakan damiya, ni ina ba da shawara, in za a yi addu'a a dinga yin bakan damiya. Duk wanda yake da alaka da tashin hankali a ƙasar nan, ko a sama ne, Allah ya saukar da shi, shikenan kawai. Malam, a bar ɓoye. Duk wanda yake da alaka da ta'addanci a ƙasar nan, Allah ya fi mu sanin sa. Mu tsarkake niyya, mu roki Allah, kuma wallahi sai an ga baya gare su da ikon Allah. Mu dai ci gaba da addu'a, muna roƙon Allah ya ƙara tsare mana wannan ƙasa, Allah ya iya mana abin da ba mu iyawa. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana a'da' ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mulaha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina wal-maghfira. Allahumma 'allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم من أرادنا وأراد نيجر بسوء فرد كيده في نحره واجعل تدميره تدميرا عليه يا ذا المن والفضل والإحسان. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.